Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Abin al'ajabi baya ƙarewa, idan kuma kana wannan duniyar, tabbas za ka ga abin al'ajabubbuka da yawa, domin kowane ɗan adam bai iya ƙare gani na ƙaddararsa face sai abin da Allah ya nuna maka kana raye da kuma wanda a kushewarka za ka fahimce shi. Duniya ina za ki da mu ne? Wannan da kuke gani ba ko ina ba ne face gado da kuma banɗakin wannan ƙasaitaccen basaraken wanda ake wa take da Ɗawisu, sarkin ado kuma attajirin basarake, sannan mai ilimi ɓangaren addini da ɓangaren boko, masanin tattalin arziki na duniya. Shine dai wato aka bawa wannan masauki domin ya saka haƙarƙarinsa a kai. To wannan duniyar tabbas akwai al'amura na ban al'ajabi a cikinsa, wato wanda kowa zai iya komawa abin da bai taɓa tsammani ba, domin babu wani yanayi da yake iya zama na dindindin. Shine faɗin Bature wai "There is no condition which is permanent." Babu wani yanayi da yake iya zama na dindindin. Wannan dai misali ne akan manyan 'yan siyasanmu, wannan misali ne akan manyan attajiranmu, wannan misali ne akan manyan 'yan kasuwanmu, wannan misali ne akan waɗanda suke mulkarmu, kuma misali ne musamman akan wato iyaye, shugabanni, sarakunan gargajiya. Wannan aya ce ta zahiri da ta faru ga shi wannan babban sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda tarihi ya maimaita kansa, wanda hakan ya faru ga Muhammadu Sanusi na ɗaya wanda yake kaka a gurinsa. Tabbas wannan abin dubawa ne idan jama'a suka yi duba da wannan al'amari. Wannan gurin ko da a ce gurin saukan bakin sarki mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, na tabbata gurin bai kai ba idan har sarki ne zai sauke ka. Amma yau sai ga shi, shi aka yi wa masauki da wannan guri. Wa iyazu billahi, ba abin da za mu ce face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma, muna so ko ba ma so, muna kuka ko muna dariya. Allah ka fishe mu alkhairin wannan duniyar. Jama'a, duba da waye Muhammadu Sanusi na biyu a matakin duniya da matakin Afirka, matakin ƙasa Najeriya da kuma matakin jihar Kano. Al'amarin ba fa abin wasa ba ne, abin a kalle shi ne da idon basira, domin wannan basaraken ya taka matakai kala bila adadin a matakin duniya wajen tallafawa tattalin arzikin ƙasashe bila adadin da hikima da ƙwaƙwalwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa. Har yau har gobe muna cin moriyar bawan Allah nan tun lokacin da ya zama CBN governor a shekara ta 2009. Bawan Allah nan shine wanda ya creating, wato ya samar da ATM machine da muke zira katinmu domin ciro kuɗaɗe. Shine wanda ya samar da POS, wato POS ɗin da kake zuwa ka ba da ATM ɗinka a cire kuɗi a baka cash a wasu shaguna da wasu gurare daban-daban, ko kuma in ka je siyayya manyan kanti ba kuɗi a gurinka sai a baka. Akwai abin da ake kira cashless policy. Cashless policy ɗin nan shine wanda ya ƙirƙira, wato takaita zirga-zirgar kuɗaɗe a cikin aljihun mutane saboda fashi da makami, saboda bai kamata a ce zaka je Lagos ko kuma wata jiha daban siyo maƙudan kaya, misali da ya kai na miliyan 1 ko 500,000, ka ɗunguma da kuɗi a cikin aljihunka ka taho da shi ba, ɓarayi su ma fashi. Shi sa aka ce bari a samar da haka, takaita zirga-zirgar kuɗaɗe su zama suna bankinka. In ka zo duk garin da zaka zo, kana iya shiga banki ko kuma ka sa ATM ɗinka ka cira abin da kake so domin ka biya, ko kuma ka ba da katinka, shi wanda kuka yi ciniki da shi ya ɗauki kuɗinsa, ba cuta babu cutarwa. Haka zalika bawan Allah nan shi ne dai da kankin kansa ya creating mobile banking, wato yadda ake gudanar da harkar banki a wayarka, wato bankinka a hannunka, kai transfer ɗin kuɗi a maka, kai sai kati, kai duk abin da kake buƙata domin sauwaƙa al'umma. Tabbas muna cin moriyar ilimin bawan Allah nan. Sannan abu na ƙarshe shine ya samar mana da Jaiz Bank, wato bankin Musulunci da muke cin moriyarsa a yanzu.